أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar, 25 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 6, miladiya ta 2025. Ci gaba da karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'rif Hukul Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Muna fasali na biyar, faslun fi ijtima'i sifatil kamali wa tamamil bashari fi jami'il anbiya, fasalin da yake karantar da mu a tattaruwan sifofin kamala da kuma cikar ɗan adam a dukkan annabawan Allah. Mun faɗi cewa cikar ɗan adam shine ya zama ya sifanta da wasu sifofi kyawawa da halaye na kirki, ɗabi'u na ƙwarai, wadda mun sifanta su a baya, wadda kuma mun sifanta su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a baya, a babin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da babin ɗabi'unsa da halayensa, da babin kirkinsa da mu'amalar shi da zamantakewarsa. Muka ce ba a taɓa samun wani bawa cikin bayin Allah da ya cika wannan sifofin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kaɗai Allah maɗaukin sarki ya tara wa'annan ɗabi'u da halayen ba, sauran annabawa ma gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya tara musu wannan halaye da ɗabi'un. Wadda mun yi magana har mun zo ayoyi da Allah maɗaukin sarki ke magana game da annabawansa akan ɗabi'u da halayen kirki da Allah maɗaukin sarki ya musu. Za mu tashi shafi na 86, inda malam ya kawo ayar da ke cikin Suratul Ahqaf, ayar 35. Allah yake cewa fasbir, Allah yake cewa ya ma'aikin Allah, kai haƙuri, kama sabar ulul azmi minar rusul, kama yadda ma'abuta azama cikin manzanni suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, Allah ce kada ka yi musu gaggawa su wa'annan mutanen. A wannan ayar Allah madaukin sarki ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ya zama mutum mai haƙuri da juriya, wadda dama sifa ce cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah yana da matuƙar haƙuri. Ababen da za ka iya wa wani mutumi ya zama bai yi haƙuri ba, manzo Allah za ka ninninka masa ninkin ba ninki yi haƙuri. Amma duk da haka, a matsayin shi na ɗan adam, Allah maɗauki sarki yana ƙara rarrashinsa, yana ƙara ba shi haƙuri akan ƙalubalen da yake fuskanta, ƙalubale ta fuskar shi karan kansa a rayuwarsa, ƙalubale ta fuskar sahabbansa, ƙalubale ta fuskar iyalinsa, ƙalubale ta fuskar rayuwarsa, ya zai yi ma ya rayu. Kowane ɓangare da ka sani manzala na cikin ƙalubale. Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa ba a ƙyale shi ba, kullum neman shi ake a kashe shi. Sahabbai sukan zo su dinga gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙofar gidansa, saboda suna ganin komai na iya faruwa cikin dare, tunda munafukai suna nan a garin Madina suna ta farautan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, arna mushrikai suna nan suna ta farautan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutanen garin Makka, bayan ma manzo Allah ya ma bar garin Makka nan ma ba a ƙyale shi ba, ana ta farautarsa. Da haka sahabban shi suke zuwa ƙofar gidan shi su kwana, har sai da Allah ya saukar da ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya kai ma'aikin Allah, kai sadda saƙon Allah da ya saukan maka. Da haka kada ka tsaya kana tunanin wani ɗan adam ko wani zai iya maka wani abu. Da haka Allah sai ya ce Allah sarki zai tsare ka daga dukkan abin da mutane za su maka.
A ta fuskar iyalin shi ba a ƙyale shi ba. Ku duba irin abin da aka masa akan ƙissar Nana Aisha radiyallahu anha, qissatul ifk, hadisin ifk, hadisin da aka Nana Aisha ƙage. Mata ce, yarinya ce karama, manzo Allah ya aure ta shekarar ta 7, tana shekara 9. Manzo Allah ya yi tafiya da ita bisa ƙuri'a da ya da matansa cewa zai tafi yaƙi kuma yana so tafi daga cikin iyalansa. Ƙuri'a Nana Aisha ta fito cewa da ita za a tafi. Aisha da za ta tafi yaƙin ta ari wata sarƙa daga wajen ƴar uwarta Asma binta Bakar Siddiq, matar Zubair al-Awwam, mamar Abdullahi bin Zubair. To da aka je yaƙin, sai na Aisha ta buƙaci ta tsugunna irin tsugunno ɗan adam yake da buƙatan yi da daddare. To a lokacin an ɗanya da zango a cikin daji, ana so a ɗan huta da ƙarshen dare kuma tashi a suka tafiya, saboda bacci ya damu mutane, gashi an dawo a yaƙi. Da aka huta da Nana Aisha, huta da sahabbai za su yi, ta kuma Nana Aisha da ta ga bacci ya kwashe su, sai ta ce bari ta je ta tsugunna ta dawo. To sauran sahabban da suke ɗauke da akwatin da Nana Aisha take cike da ake rawa kan raƙumi, da yake lokacin bata yi ƙiba ba, siririya ce, bata girma sosai sosai ba, da haka ba su ji nauyin akwatin cewa da mutum ko ba mutum ba. Da yake tana ciki ma babu wani bambanci, ba da shi ma babu, saboda karama ce a lokacin a babun siffar halittar gangan jikinta. To an yi tafiya mai nisa, ba su sani ba ashe sun bar Aisha a baya. Ita kuma ta dawo daga biyan buƙatar ta da babu mutane a wajen, babu mutane. To sai kwalwar ta gaya mata cewa ya kamata in zauna a nan, saboda duk inda aka ji a gaba nan za a da a neme ni. Kada ga dare ga duhuwa ga ni kaɗai ga ina mace, in ce bari in je neman su, nan ma kuma in ƙara yin wani wajen, su sun yi wani wajen nema, ina wani wajen neman su, a samu wahala, a samu wahaluwa, su su kiɗime ni in kiɗime. Da haka bari in samu waje in jira su. Aisha a wannan inda aka yada zangon a nan ta zauna ta jira su, a nan ta zauna. Can ana tana zaune sai ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Shi kuma mutum ne wadda ka'idarsa ɗabi'arsa, idan ya kwanta bacci, duk tashin da zaka masa in bacci bai ishe ba zai tashi ba. In dai ya kwanta bacci, duk yadda zaka yi to ba zai tashi sai ya gama baccinsa. Da haka da za a tafi, ayarin za ta tafi, ta aka tashi shi, aka tashi shi, tashi, aka ce a bar shi zai biyo mu a baya. Da baccin ya ishe shi da kanshi ya tashi ya taho, sai tar na Aisha zalaha tana kwance a inda aka batta. Ita a lokacin ma har bacci ya kwashe ta. Da ya hango a daren, ya hango alamar cewa wannan mutum ya kwance, kuma ya taɓa ganin ta dama kafin Allah ya saka dayar hijabi. To sai istirja, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, da murya mai girma. Jin mai sai sa ta farka. Tana farkawa ita ma ta istirja'i. Sai ya sauka akan raƙumin sa, ya zo ya ja akalar raƙumin, raƙumin ya gurfana, bai ce mata komai ba, bai ce masa komai ba. Ta hau kan raƙumin, ya ja raƙumin ya taho ita inda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yada zango a karo na biyu. To a lokacin kuma gari ya waye, an nema Aisha ba a ganta ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul shi kuma ya fara maganganu kis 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 cewa an baro Aisha a baya, akwai sahabi wani shi ma an baro shi a baya. To anya kuwa ba wani abu suka kitsawa ba, wani abu suke so ya faru ba. Shi bai fito ƙarar yayi magana ba, amma kuma wanda ya gaya su kuma sun ɗora. Da yake mutum ne dama yana da bala'in wayo, sun ɗaura daga abin da ya faɗa. Shi yana cewa ba san me suka shirya ba, su kuma sai suka fara cewa ai abu kaza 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 suka yi a dajin. Nana Aisha radiyallahu anha, wannan magana ta yaɗu ta shiga cikin sahabbai. Da gaskiya akwai har wadda bai kamata su yi magana ba, sai kamar su Mistah dan yar wanda sai Abubakar Siddiq ne yayi magana. Hamnatu binti Jahsh, yar uwa Zainab binti Jahsh, ta yar uwar ta kishi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mata sukan yi kishi, Zainab kishiyar Aisha ce. To ita kuma sai ta yar wata kishi, yar wata da manzo Allah ya tambaye cewa Zainab, me za ki faɗa game da abin da ake zargin Aisha? Ta ce a'a, wallahi ba zan taɓa yadda Aisha ta yi wannan ba, yarinya ce karama, ita dai ka batta da kawai idan ta shinya gari wani lokaci ta bacci ya kwashe ta, akwai su shigo su cinye. Wannan shine shaidar da bai wata ta mata. Daka daga baya dai Allah madaukin sarki ya saukar da aya na wanke iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah ya sha wahala ta kowane fuska. Rayuwarsa shi karan kanshi an cutar da shi, iyalansa ba a ƙyale su ba, sahabban shi ba a ƙyale su ba. An baro garin Makka ana tunanin an huta da kesi sun arna, aka zo aka tarar da wasu arnan kuma munafukai.
Su ma suna nan suna ta makircin su, suna ta shirya manzo Allah gadar zare ta ƙasa. Shi yasa Allah ya ce yukhadi'una nasa wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran mutane. Allah ya ce alhali ina maida musu martanin yaudarar da suke yi. Da haka suna ta yaudaran Annabi sallallahu alaihi da sahabbai. Idza qamu ila salati qamu kusala, idan ka tashi sallah su kamar su ma sallah za su yi. Yura'una an-nas wa la yadhkurullaha illa qalilan. Allah ya ce amma riya ne, ba wai sallar za su yi ba. Irin wayannan ababan sun taru a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma yadda manzon Allah ya kwaɗaitu da ya ga an musulunta. To sai Allah ya ce fasbir ya rasulullahi, kai haƙuri, kama sabara ulul azmi minar rusul, kama yadda annabawa masu azama suka yi haƙuri. Annabi Musa ya yi haƙuri, Fir'auna ya wahalar da Annabi Musa amma haka ya haƙuri. Annabi Ibrahim ya yi haƙuri. Annabi Nuhu shekara 950 yana da awa ya yi haƙuri. Annabi Isa ya yi haƙuri. Kai ma kai haƙuri. Yadda suka ci nasara, kai ma za ka ci nasara. Waƙala Allah ya sake cewa cikin suratul An'am, Allah ya sake cewa wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce mun hore masa Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, kullan hadaina. Allah ya ce dukkan su mun shirye su. An hore wa Annabi Yaqub Annabi Ishaq, an hore mishi kuma an wahabna lahu Ishaq wa Annabi Ibrahim. Allah ya ce mun hore mishi Annabi Ishaq kuma mun hore mishi Annabi Yaqub. Dan Allah ya ce mun hore Ishaq Yaqub. Allah ya tabbatar da Annabi Ibrahim bayan ya daɗe bai haihu ba, ya kai shekara 120. Wannan shine abin da Bible ya tabbatar. Annabi Ibrahim ya kai shekara 120 matar shi bata haihu ba, ita kuma ta kai shekara 80 bata haihu ba. Annabawa suka wuce su je su halakar da ƙaryar Sadum, alƙaryar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Suka shigo suka ma Annabi Ibrahim albishirin cewa mata kaza ta haifu, har ma take cewa alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'i shaykha inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ni zan haihu ina tsohuwa da tijuwa da ni ga nan mijina ma tsoho, kai wannan abin abin mamaki. Annabawa suka ce atajimina min amrillah, yanzu shin kina mamaki daga al'amarin Allah ne? Allah ne fa ya ce a gaya muku cewa za ku haihu. Da haka sai Allah mala'ikun suka ce Allah yake gaya mana cewa bayan ma sun haifi Annabi Ismail za a haifi Annabi Ishaq. Wannan ana mata albishin haifin Annabi Ishaq ne. To Allah yake cewa bayan Annabi Ishaq ma za mu bashi Annabi Yaqub. Yana rai da ran shi ya ga ɗan shi Annabi Ishaq, da ran Annabi Ibrahim ya ga jikansa Annabi Yaqub, duk bai mutu ba. Allah masa tsawon rai da ya ga ɗansa Annabi Ishaq kuma ya ga jikansa ɗan Annabi Ishaq Annabi Yaqub, babansa Annabi Yusuf alaihi salam. To sai Allah ya ce wa habna lahu Ishaq wa Yaqub, hakika mun hore wa Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, kuma sannan muka ba wa Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Wani yayin na Nasara akwai Annabi Ismail, shi kuma ɗan na Hajara. Kullan hadaina, Allah ya ce dukkan sunan mun shiryar da su, annabawan mu ne, mun ba su shirya ta annabta. Wa Nuhan hadaina min qablu, Allah ya ce gabanin zuwan Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa, Allah ya ce mun shirya Annabi Nuhu shi ma zuwa ga tafarkin annabta. Wa min zuriyatihi Dawuda, a cikin zuriyarsa Allah ya ce mun samar da Annabi Dawuda, wa Sulaimana da Annabi Sulaiman, wa Ayyuba mun samar da Annabi Ayyub, wa Yusufa da Annabi Yusuf, wa Musa Annabi Musa, wa Haruna da Annabi Haruna. Wa kadhalika najzil muhsin, Allah ya ce hakan nan muke sakawa da suka kyautata bauta gare mu. Malamai suka ce nan wa min zurriyatihi ɗin nan lamirin na kuma ne zuwa kan Annabi Ibrahim dai shine Abul anbiya. Daga sa Annabi Dawud, Sulaiman, Ayyub, dukkan jikokin Annabi Ibrahim ne. Shi yasa an kada ko tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Dukkan yayin da suka biya duka yan Annabi Ibrahim ne. Da haka in ka cire annabawan farko, Annabi Nuhu, Annabi Idris, duk wasu annabawa da suka zo a bayan nan 'ya'yan shi da jikokinsa ne. Yasa Allah ya ce waja'alna fi zurriyatihi nubuwata wal kitab. Allah ya ce a cikin zuriyarsa mun sanya annabta ko mun sanya littafi, at-Taura, Injila, Zabura, duk a zuriyar shi aka bai sa shi san Abul anbiya. To wannan duka 'ya'yansa ne. Allah ya ce wa Zakariya, Annabi Zakariya ma Allah ya ce ɗansa ne, wa Yahya, Annabi Yahya ma ɗansa ne, wa Isa, Annabi Isa ma ɗansa ne, wa Iliyasa, Annabi Iliyas shi ma ɗansa ne. Kullum minas salati, dukkan suna cikin nagartattun bayinmu.
Ba su ƙare ba. Allah ya ce wa Isma'ila, annabi Isma'il ma ɗan shi ne, wal Yasa, annabi Yasa shi ma ɗansa ne, wa Yunusa, annabi Yunus ma ɗansa ne, wa Luta, annabi Lutu ma ɗansa ne, wa kullam faddalna alal alamin. Allah ya ce dukkan su mun fifita su akan dukkan halittu. A dukkan talikai babu wani matsayi da ya kai annabta daraja. Allah ya ce mun fifita su akan dukkan talikai. Wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim. Allah ya ce daga cikin iyayensu da zuriyarsu da yan uwansu, wajtabainahum. Nan Allah na maka cewa a cikin zuriyar iyayensu ma akwai wanda Allah ya fifita wani sashi akan sashi, akwai wanda Allah ya ba wa sashi. Zaka samu wani cikin iyayensa can sama sama sama, in ka bi iyayen ba a ba su annabta ba. Allah ya ce wa zurriyatihim, a cikin zuriyarsu Allah ya ce mun fifita su, ikhwanihim, a cikin yan uwansu mun fifita su. Wanda zaka samu a cikin tsatsansa, zaka samu yana da yan uwa na dangi, amma shi sai a zaɓe shi a bashi annabta. Shi yasa Allah yake cewa Allahu yastafi malaikatu rusulan wa minan nas. Allah ne yake zaba cikin annaba ya ba cikin mutane ba wannan annabta, cikin mala'iku ya ba wannan annabta. Kaga mala'ika Jibril annabi ne cikin annabawan Allah, dan shi yake kai kawo tsakanin mutane da Allah madaukakin sarki, shi yake karbo sako a wajen Allah ya zo ya gaya mu. Sai Allah yake allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Mala'ika ne mai tsananin ƙarfi ya karantar da manzon Allah wannan alqur'ani. Da haka ɗan aikin Allah ne, shi ma malam annabi ne. Da haka cikin mutane Allah ne yake ganin dama ya zaba wani annabi, wani annabi, wani annabi. Hakan nan cikin mala'iku ma Allah ne ga dama ya zaɓi wani ɗan aike, wani annabinsa, wani annabinsa. A cikin gida sai ga wani annabi, wasu kuma sauran duk ba annabawa ba ne. Yanzu kaman Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan shi da Haruna akwai baban su ma yana da sauran yaya ai, amma sai Allah ya zaɓe shi ne wa ikhwani ma, cikin dangin su ma an zaɓe su aka ba su annabta. Dan Annabi Musa ga lokacin da aka ba shi annabta, ai ba Annabi Haruna ba. Annabi Haruna kuma yayan Annabi Musa ne, dan tsakanin shekara guda ne. Kunika ma masu ta yi, ta haifi Annabi Haruna a shekarar da ba a yanka mutane. Cikin Annabi Musa kuma an ɗauke shi a shekarar da ake yanka mutane, Allah madaukin sarki ya tsallakar da shi. Shi yasa Annabi Musa lokacin da aka bashi annabta sai ya ce, ya Allah, ni ka ga yana da matsala harshe saboda garwashin da Fir'auna ya bani a gidansa, fa arsil ila Harun, Allah ka turo na annabtan zuwa ga yayana Haruna. A cikin suratu Taha Allah madaukin sarki ce a'a, ba haka za a yi ba. Da ya roki Allah ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Yace Allah ka sanya min wani mataimaki a cikin dangina, cikin yan uwana, Haruna dan uwana shi na zaba ya Allah. Kaga a cikin yan uwansa ya ce Allah Haruna na zaba, saboda Haruna cikin su ɗaya kuma wansa ne dama. To Allah mai sarki ya ba Annabi Haruna ma annabta. Shi yasa malamai suka ce ba a taɓa samun ɗan uwan da yawa ɗan uwa ta goma shin da Annabi Musa yawa Annabi Haruna ba. To shine Allah yake cewa mun zaɓe su cikin iyayensu da zuriyarsu da kuma ƴan uwansu, wajtabainahum. Allah ya ce mun zaɓe su, wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Zalika hudallahi. Allah ya ce wancan abin da kuka ji labari na wa'annan mutane da muka ba su annabta, Allah ya ce wannan fa shiriya ce ta Allah, yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Allah yana ba da shiriyan ne ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, yana shiyar da bawa cikin bayinsa. In a ce da wayan mutum ne ke sa nashi ya musulunta, mata Annabi Lutu ba za ta zama 'yar wuta ba, mata Annabi Nuhu ba za ta zama 'yar wuta ba. Da Allah madaukin sarki yake cewa wa daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhulan nar ma'a dakhilin. Allah ya ce na buga misali makafirai game da kissar kes ɗin matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu. Allah ya ce sun kasance na ƙarƙashin bayinmu nagartattu, bayinmu na kirki. Allah ya ce fakana tahuma, amma sai suka hayinci annabawan nan namu, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, wannan bai amfana da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dukhulan nar ma'a dakhilin. Allah ya ce sai muka ce ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Annabi Ibrahim baban shi, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin.
Allah ya ce ya Rasulullahi, tunawa al'ummaka lokacin da Annabi Harun, Annabi Ibrahim ya ce baban shi Azara: "A tattakhidhu asnaman aliha? Yanzu aka riƙi gumaka a matsayin alloli? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ni fa ina ganin ka da kai da mutane kuna cikin bata mabayyaniya." In a ce mutum ne yake shirya da mutum, ta yaya Annabi Ibrahim zai yadda baban shi ya zama arni? Ta yaya Annabi Nuhu, in ba dan shi ya ta Allah, zai yadda matar shi ta zama yar wuta? Annabi Lutu, ta yaya zai yadda matar shi ta zama yar wuta? Annabi Nuhu, ta yaya zai yadda ɗan sama, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratu Hud ko ya ce: "Qala ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simu min al-ma. Qala asimu min amri llahi illa marahim. Wa hala bainahum mawjun fa kana min al-mughraqin." Lokacin da tufana ya zo, sama ruwa, ƙasa ruwa, Annabi Nuhu ya ce: "Ya ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau wannan kwale-kwalen tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kada ka zan tare da arna." Qala, sai ce: "A'a babu, ba matsala. Sawi ila jabalin, ga can wani dogon dutse mai tsawo zan jin haushi, ya asimu ni min ma, zai kare ni daga wannan ruwan da yake saukowa daga sama don da yake ɓuya daga ƙasa. Ƙala, annabi sai ce: "La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim." Babu wanda ya isa ya katangu, babu wanda ya isa ya samu tsari daga wannan ruwan da yake saukowa, don ruwan azaba ne, sai wanda Allah ya ji kansa. Suna cikin wani tunawan, Allah ya ce: "Fahala bainahum al-maut." Kawai sai taguwar ruwa ta gitta tsakaninsu. Fakana min al-mughraqin, a take dan ya zama cikin halakakku, ya nitsi a cikin ruwa. Da haka wanda yake nuna maka shi sa Allah yake cewa: "Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi." Shiriya ce ta Allah, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama cikin bayinsa. Shi sa Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi yadda mu kan Abi Talib bai musulunta ba, a hannun shi ya girma, shi ya kula da shi, ya ba shi duk wata kula da tarbiyya. Amma da Allah mai sarki ga manzon Allah ya damu, sai Allah ya ce: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha." Allah ya ce: "Ya Muhammad, kai fa ka sani ba za ka shiryar da wanda ka ga dama ba, Allah mai sarki ke shiryar da wanda ya ga dama cikin bayinsa." Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura lokacin da zai rasu. Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya mujalladi na 2 yake cewa lokacin da zai rasu, manzo Allah ya zo yana rarrashin sai yana cewa: "Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah." Yace: "Ya baffa, ce ni la ilaha illallah, kalma ce ɗaya da nake so in ka faɗe ta, zan tsaya gaban Allah Ubangiji ya baka aljanna da ita. Ka faɗe ta mana." Har zai faɗa kawai sai ga su Abu Sufyan da su Shaiba, su Utba, su Walid bin Mughira sun shigo suna muzurai. Sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsakanin shi da Abi Talib bai wuce gurbin zaman mutum ɗaya ba, amma sun fahimci Annabi ya sha hankalin Abu Talib kaman zai karɓa addininsa. Sai Abu Lahab, ka san ɗan uwan Abu Talib ne ai, dukkan su aiwa da kaniwa da Abdullahi baban Annabi, aiwa da kaniwa da kaniwa da kani. Sai ya zo ya ce: "Muhammad, tashi, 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 matsanan." Ya jera wayannan sanadi da Quraysh manyan arnan tsakanin shi Abi Talib da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu: "Kalma ɗaya nake so ya faɗa, ku yi haƙuri, ba ma shi ba har ku, kalma ɗaya nake so ta shiga tsakaninmu da ku. Idan kun faɗe ta, ni da ku duk mun zama ɗaya. Dukkan wanda ba Larabawa ba za su dawo muku a matsayin bayi, ku mulke su yadda kuke so, ku yi rayuwa irin yadda kuke so. Ku faɗi kalmar nan." Su sun yi tsammanin wata kalma ce mai sauƙi a abin da suka saba tunani. Sai suka ce: "Gaya mana ya Muhammad, wace kalma ce?" Manzo Allah sai ce: "Qulu la ilaha illallah, la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah za ku rabauta." Suka ce: "Wannan kalmar dama kake tsammani ka gaya mana? Aja'al al-alihata ilahan wahida, in hadha la shay'un ujab. Yanzu za a sanya alloli gaba ɗaya a bassu, annabatar su, a koma bautan Allah guda ɗaya? Kai ya Muhammad, wannan abin akwai abin ban mamaki a ciki. Ya za mu kuma koma bauta Allah guda ɗaya? Ba zai yiwu ba fa, kawai ba zai yiwu ba. Mu allolin da muka sa bautawa guda 360 ɗin nan, su za mu ci gaba da bautawa, amma Allah ya kuma guda ɗaya? Allah ruwan sama daban, Allah aure daban, Allah arziki daban, Allah kaza daban, dukkan alloli kowane ajanda nashi Allah guda 360, a ce duka Allah ɗaya ne zai wannan aikin? Akwai ban mamaki a ciki. To ga da ƙarshe dai sai ce: "Ya Muhammad," ya ce, "ba wai ina tuhumar abin da kake kai ba shine gaskiya ba, abin da kake kai shine gaskiya ya Muhammad.
Sai dai amma ina gudun kada in bar abin kunya a baya, in mutu mutanen nan su dinga cewa zafin ciwo ne da kuma tsoron mutuwa ya sa na yi raki na karɓa addininka. Amma na sani anta alal haq, kai ne kake kan gaskiya ya Muhammad, amma ana ala millati Abdul Muttalib. Sai ce ni dai ina kan tafarkin Abdul Muttalib. Shine ƙarshen abin da ya faɗa ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi, ya fitina kuka, ya ce ba zan daina nema maka gafarar Allah ba matuƙar Allah bai hana ni ba. Allah sai ya ce a'a, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana annahu adu la tabra min inna Ibrahim la'awwahun halim. Aka ce ya Muhammad, kai ma duk istighfarin da zaka wa wa'annan mutanen, Allah madaukin sarki ba zai gafarta musu ba ko da za ka gafarta musu 70. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai yake cewa walau ashraku. Allah ya ce wayannan tawagar annabawan gaba ɗaya da za su kuskura, Allah ya ce su mun shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da duk abin da suka yi min na aiki, Allah ya ce da duk sai na rusa shi. In ka kula, kafin Allah ya kawo maganar shirka sai da ya jero annabawa 18. Da yana maka cewa babu mutumin da ya sha wahala a bauta ko alaƙa tsakanin shi da Allah irin annabi, babu. Bautar Allah annabawa daban ne, tsoron Allah annabawa daban ne, hidimar da annabawa suka addinin Allah daban ne. Amma duk da haka Allah madaukin sarki ce wallahi da annabi zai kuskure mun shirka, Allah ce duk aikin da ya wallahi sai na rusa. Allah ya sani annabawa ba za su yi shirka ba, amma ana tauna tsakwa idan ayatul tsoro da mu ake. In annabawan suka Allah zai rusa, to kai kuma awa kana fara hula. Ula'ika, Allah sai ce wannan tawagar, alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ce sunan da muka ba su littafi, an ba da littafi cikin Banu Isra'il barjak, kusan kowane annabi an bashi littafi. Wanda ba bashi littafi wato an bashi littafin a tara ya aiki da ita. Allah ya ce wal hukuma, kuma mun ba su hukunci na annabta, wan nubuwa, Allah ya ce kuma mun ba su annabta. Fa in yakfur biha haula'i, Allah ya ce in wannan tawagar za su kafirce, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. Allah ya ce mun wakilta wasu tawagar, wasu mutanen da ba su kasance da abin da muka turo masu kafircewa ba. In dukkan annabawan nan za su kafirce, Allah ya ce ba matsala, akwai tawagar da za mu turo, akwai tawagar da za mu turo, Allah ya ce su ba za su kafirce ba. Isa Allah madaukin sarki ce in za ku kafirce, Allah ya ce zan tafiyar da ku gaba ɗaya in kawo wasu tawagar da za su bauta ba za su mun shirka ba. Allah sai ya ce ula'ika alladhina hadallah. Allah ya ce wannan annabawan su ne fa tawagar da Allah ya shiryar, fa bihudahu muqtadi. Da haka da shiryar su ake so ku yi koyi yan baya. In kana so ka yi koyi da wanda ya dace, to ka yi koyi da annabawan Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki din ya tashi magana sai ka ji ya ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim, mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لكان لكم في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقوم إنا براء منكم مما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Allah ya ce dukkan annabawan Allah abin da Allah yake koyi da mu shine mu yi koyi da abin da suka bari, mu bi tafarkin su, mu yi daceceniya da abin da muka ga sun yi, inda suka ɗaga kafansu mu sa kafan mu, abin da muka ga sun yi mu yi, za mu samu rabota gaban Allah. Fa wasafahum bi awsafin jamma, Allah sarki sai sifanta annabawa da sifofi masu yawa. Minas salahi, daga cikin sifofin da Allah ya sifanta annabawa akwai nagarta, wal huda da shiriya, wal ijtiba da zabi, wal hukum da hukunci, wan nubuwa da kuma annabta. Wa qala, Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin alim halim. Allah ce sai muka masa bishara da wani saurayi mai haƙuri, a wani karatun wani saurayi mai ilimi. Muna na magana da annabi, ba Annabi Isa ba ne, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Wa qala, Allah ya ce wa laqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim. Allah ya ce haƙiƙa mun jarrabi wanda suka zo gabanin su wa'annan sahabban naka da kuma su wa'annan mutanen kafiran. Allah ya ce mun jarrabe su, mun jarrabi qauma fir'auna, mun jarrabi mutanen fir'auna, wa ja'ahum rasulun karim, annabinmu mai daraja kamar Annabi Musa ya ji wa fir'auna. An addu ilayya ibadallah, Annabi Musa ya zo ya ce ku bani Bayin Allah Banu Isra'ila. Wato abin da ya faru a nan shine, shi Fir'auna lokacin da bokansa ya gaya mishi cewa akwai wani yaro da za a haifa a cikin ƙabilar Banu Isra'ila, saboda ƙasar Masar ƙabilu biyu ne ke rayuwa a cikinta. Akwai ƙabilar Banu Isra'il, akwai kuma ƙabilar Fir'auna. An gane? Ƙabilu biyu ne, amma ƙabilar Fir'auna sun fi ƙabilar Banu Isra'il yawa, kuma su suke da mulki. An gane? To, bokan asali dama ma a kafin ma bokan Fir'auna ya gaya mishi cewa a cikin Banu Isra'ila, ba a cikin Ƙibɗawa ba, Ƙibɗawa su ne tawagar Fir'auna, za a samu wanda ya sanadiyar hambarewar mulkinka. Dama sun bautar da Banu Isra'il saboda su ne minority, su ne 'yan kaɗan a cikin garin, kuma ba su da mulki. Da haka an mai da su bayi, aikin gona, aikin wahala, aikin tozarci, duk wani abu na ƙasƙanci ana sa Banu Isra'il ne, Ƙibɗawa haka suke musu. Wannan bokan rana ɗaya bige-bigensa sai ya bugo wa Fir'auna matsala. Sai ya ce, Fir'auna, sai ka tashi ka tsaya. A cikin Banu Isra'il ɗin nan za a haifo wani wadda shine sanadiyyar hamɓarewar mulkinka. Fir'auna hankalinsa ya tashi saboda yana ganin kaman babu wani abin da yake buƙata a rayuwarsa ƙololuwa irin wannan mulkin. Dan da ya sha giyan mulki ya ƙoshi ma, ya ce, "Ana rabbukumul a'la." Ya ce, "Ni ne ubangijin kuma babba." Kaga za a yi, aka zauna a fada, aka yi meeting, aka yi shawara, aka tattauna da su Ƙaruna da su tawagar Fir'auna. Daga ƙarshe dai sai shawara ta tsaya cewa dukkan wata mata da Baƙibɗe zai haifa a kashe yaran, manyansu kuma a dinga sa su aikin wahala da aikin kaɗai zai dinga kashe su. Da haka su dinga wa Ƙibɗawa aiki, aikin wahala da aikin zai zama sanadiyar rayuwarsu, sannan kuma ƙananan yara ana kashe su. Wannan zai sa ba za a samu wadda zai hamɓarar da mulkin Fir'auna ba. Shi kenan aka ɗauki shekaru mai tsawo. Fir'auna Allah ya ara masa rayuwa, ya yi shekaru masu yawa ana haka, sai zama manyan na mutuwa na ƙarewa saboda aikin wahala da ake sa su, ƙanana ana kashe su. To sai su tawaga Ƙibɗawa suka yi mitin a tsakanin, suka ce ya kamata mu je mu zauna da Fir'auna, akwai haɗarin da zai faru da mu gaba kaɗan. Ibn Kathir a cikin Qisasul Anbiya ya kawo wannan maganar. Suka sami Fir'auna suka ce gaba kaɗan idan ba a ɗauki mataki ba, aikin wahala na gona da lambu da aikin firsin da aikin komai, za a wayi gari mu Ƙibɗawa ne za mu na yi, saboda Banu Isra'ilawa na ƙarewa, manya na mutuwa, muna kashe yara. To yanzu ya za a yi? Shi ko Fir'auna ga haɗarin da yake hangowa, kuma yana mulkan mutane ne ai. Aka zauna aka yi shawara, aka ce to yanzu abin da za a yi shine mu dinga kashe yaran da za a haifa, shekarar nan a kashe yara, shekara na gaba a bar yara su rayu don su girma su maye gurbin iyayensu da suke mana wahala. A wannan tsakanin kaga mun magance matsala biyu: mun magance matsalan gudun haihuwar wadda muke jin tsoro, da kuma matsalar rasa 'yan leburun da za su na mana aiki. Haba, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce suna shirya makirci. Allah ya ce ni kuma a lokaci guda ina maida musu martanin makircin su. Dama wa ya fi Allah iya maida martanin makirci ne? Ai babu ai. Da haka duk gadar da suka tsara sai da aka tsallakar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka ana wannan yanayin sai kuma suka ce to matasa matasan dukkan su a kwashe su a sa su a fursuna. Ba sai kana waje ba ne zaka samu daman yin wani abin da zai hambar da mulkin gwamnati ba. Haka aka dinga ɗiban Banu Isra'ila babu laifin tsaye babu na zaune, ana zuba su a prison, wallahi babu gaira babu dalili. To Annabi Musa da ya zo, na daga cikin abin da ya nema shine an addu ilayya ibadallah, bayin Allah da kuka kulle a cikin fursuna, ku bani su, ku dawo da su, su dinga bautar Allah. Lokacin ana tsaka mai wuya ne tsakanin Annabi Musa shi kaɗai a gefe guda da tawagar Fir'auna da Kibɗawa.
Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya turo musu jarrabawai guda tara nan ne. Jarrabawa guda tara. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafari'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimina. A can kuma akwai falqa saka falqa sa fa idha thuban mubin wa zalika fa idha hiya bayda'u lin nazirin, da wasu ayoyin guda biyu. Idan da Allah ya turo musu a tufana, ruwan tufana, sama na ruwa, ƙasa na ruwa. Fir'auna aka tare da mutane, aka zauna, aka yi shawara. Wannan ruwan, suka ce, Fir'auna, ya za a yi? Ya ce, wannan ruwan ba yadda za a yi da shi. Kaka za a yi? Ya ce, ba abin da zan iya. Me ya kamata a yi? Ya ce, a ji a nemi Musa ya roƙan mana ubangijinsa. Uduna rabbaka in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa ma'aka bani Isra'il. Shine wannan anadu ilayya ibadallah. Suka sa Annabi Musa, suka ce, ya Musa, ka roƙan mana Allahnka, idan ya yaye mana wannan bala'in, wallahi mun yi alƙawari za mu imani da kai. Ɗaya, wala nusilna ma kamar Isra'ila, kuma duk banu Isra'ila da muka ɗaure a cikin prison, wala za mu ƙyale su, mu baka kayanka. Annabi Musa ya ce, alƙawari, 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 za ku musulunta? Eh. Kuma za ku cire banu a prison? Eh. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya roki Allah. A take Allah ya ɗauke ruwa, ruwa ƙasa ya shanye. Annabi Musa sai ya zo ya sami Fir'auna shi kaɗai, ba mai zo da tawagar banu Isra'ila ba. Ya zo fara ya sami Fir'auna. Da ya zo ya same shi, ya ce masa, to ya maganar mu? Sai ya ce, Fir'auna ya ce ba zai magana da shi ba. Aka haɗa shi da Ƙaruna wazirinsa. Shi kaga za a yi? Sai ce za a duba. Annabi Musa ya ƙara dawowa, ce a za a duba, ana nan ana duba. Ka san abin ne sai an bi protocol, sai an duba, sai an yi shawara, sai an yi meeting, sai an yi tunani, sai an yi waye. Ba shi ba ne. Annabi Musa da ya ga abin ya zama wasa da hankali, sai Allah ya turo musu fari, aljarat, fari ɗan dago. Duk amfanin gonar da ƙibɗawa suka yi, kuma wani ikon Allah, iya gonar ƙibɗawan take cinyewa, bana ta banu Isra'il. Dan su dama suke noma a tsallaken kogin. Su ƙibɗawa, banu Isra'il dama ba amma ba su ma ƙasar ballantana su samu damar noma. Su bauta kullum kullum suke, sai abin da aka dan san musu. Allah ya turo musu fari suka fitine su. Suka ce, ya Musa, ka roƙan mana Allahnka, idan ya yi mana wannan, wallahi yanzu ba maganan wasa, an yi ɗaya a baya ba, wallahi za mu yi imani, banu Isra'ilawa za a cire su a prison. Annan Musa ya ce a fa, suka ce a yanzu ai kaga wancan an yi ɗaya, yanzu ba za a sake na biyu ba. Aka sake na biyu, nan ma suka yi alƙawari. Allah ya sake turo musu kwarkwata, kummala, kwarkwata, hammataka kwarkwata, matsi matsinka kwarkwata, bakinka kwarkwata, kunnanka kwarkwata, kanka kwarkwata, wuya ko ina kwarkwata. Nan ma suka dawo Annabi Musa, suka ce, ya Musa, yanzu a bar maganan zolaya da maganan karya alƙawari da maganan yaudara, magana ce a tire za a yi ta, gaskiya da gaskiya ne. Wallahi dan Allah ya yi mana wannan kam, ran da matsala ta kau, ranan bari Isra'ila na hannunka. Annabi Musa ya sake roƙon Allah, nan ma sau karya alƙawari. Allah zuwa addafa da kwaɗina, banu Isra'ilawa suna baccin su, kibdawa a unguwanninsu ba su ci bacci ba, ƙwa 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 ƙwa, kwaɗina ta ihu. In ka buɗe randuna, kwaɗi. In ka buɗe, in ka dafa, zuba abinci, ka zuba shinkafa da wake, kana so ka yi garau garau, ka dafa cikin tukunya, kana buɗewa, kwaɗi. Komai ka ajiye, kwaɗi. In ka buɗe jakarka, kwaɗi. Ɗakin ka, kwaɗi. Shimfiɗa ka, kwaɗi. Ko ina kwaɗi. Kai, suka ga bala'in yayi bala'i, suka ce, ya Musa, a zo teburin sulhu. Nan ma suka yarda Annabi Musa. Allah ya ce waddama, muka sake turo musu ruwa, muka turo musu jini, randa jini, komai ina jini, komai mutum ya tofar da kaki jini. Wannan shiftar musu hankali. Nan ma suka sake yaudaran Annabi Musa. Wani haƙuri Annabi Musa bai yi da tsinannin nan ba, amma duka sun karya alƙawari. To shi Annabi Musa a nan Allah ya ce, ana addu ilayya ibadallah, ku bani bayin Allah man da kuka riƙe a prison, babu laifin tsaye babu na zaune. Inni lakum rasulun amin, ni fa manzan Allah ne gare kuma amintacce, ba zan zo in wa Allah ƙarya ba. Kun sani tun ina yaro a gidan nan na girma, Qala alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altu aidan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Yace ya Fir'auna, yanzu dan ka riƙe ni a gidanka, ka bani tuwo na ci, ka rayar da ni na girma, wani nimar da har zaka mun gori ne bayan an abatta bani Isra'il, bayan tun da kana bautar da banu Isra'ilawa, ka kulle su a prison, ka sa su aikin wahala, ka azabtar da su, ka kashe na kashewa, yanzu wanda suke kulle an adu ilayya ibadallah, ku bani bayan Allah na kawai, banu Isra'il. Dukka Fir'auna abin da za a yi na lalama ya gagara. To amma da yake ka san Allah madaukakin sarki, wa umli lahum inna kaidi matin. Duk abin da ɗan adam yana yi, na rantse da zatin Allah, Ubangiji ne ara masa lokaci. In na kirki yake yi, Allah ne ya ara masa lokaci. In ɗan iska ne ma, Allah ne ya ara masa lokaci. Yayi iskancinsa ya gama, akwai ran da Allah zai kama shi. Inna kazahu alimun shadid. Kamun Allah yana raɗaɗi, kamun Allah yana da tsanani. Idan Allah ya kama bawa, bai sai kwai sa manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah yana ɗaga wa azzalimi kafa ya ta iskancin sa. Fir'auna wani iskanci ne bai yi ba, amma ran da Ubangiji ya kama shi, wallahi bai isa ya kwaci ba. Lokacin da Allah zai kashe Fir'auna, annan Musa da suka shiga cikin teku, Fir'auna da yake so ku sakarai ne, ka san arne wayo ne babu hankali. Ya mutumin da yake da mu'jiza daga Allah zai keta teku ya shiga kai Red Sea, kai ka ce zaka bi shi? Irin wawanci ne wannan. Mutum kana gani ya buga sandarsa, ruwa ya dare gida biyu. Allah ya ce ka tsaudil azim, yadda ka san wani labcecen dutse ne ɗaya a gefe guda, haka ruwan ya daskare ya shiga. Shi wannan mu'min ali fir'aun din da Allah ya ce wa rajulun mu'min ali fa yaktumu imanahu ataqatu an yaqula rabbi Allah. Lokacin ya riga ya musulunta, ya ba Annabi Musa, yace ya Musa inna la mudrakuna. Yace wallahi ya Musa za a riske mu, ga sunan sun zo. Qala kalla, yace a'a kai kwantar da hankalinka, inna ma'i rabbi sayhadi. Yace ina tare da Ubangiji na zai shiryar da ni. Allah zai kawo mafita. Allah yana so ya nuna musu ƙarfin mulkinsa ne. Annan Musa yana tafiya, ya duk inda suka wuce Fir'auna sun shigo, sai zama bayan su Fir'auna, yadda Allah ya daskarar da ruwan, a take ruwan ya narkiya da ruwansa. Inda sannan Musa suka wuce nan ma ya daskare dama, ya shi ma ya narkiya da ruwansa. Annan Musa na gaba wajen a daskare, Fir'auna yana tsakiya, ruwa ya narke gaba da bayansa. Annan Fir'auna da ya ga mutuwa ta riske shi, ruwa ya sha wuyansa. Qala amantu billadhi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Yace wallahi na yi imani da wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, kuma ni fa cikin musulmai nake. Mala'ika sai ce al'ana, sai yanzu, wa gada asaita qablu, bayan gabanin nan kayi barna iya barna, ka saba Allah, wa kunta minal mufsidina, ka zan cikin mabarata a ban ƙasa. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce za mu ƙyale ka a yau da gangan jikinka dan ka zama darasi ma 'yan baya. Ai mun ga darasi, mun ga darasi. To da haka annan Musa, shi Fir'auna ya tabbatar annan Musa annabi ne. Malamai suka ce ko Fir'auna bai ga komai daga Annabi Musa ba, muƙaddara Fir'auna ba abin da ya gani, ka kaddara haka, wanda ka gama amintuwa da shi akan wata harka, ka ba shi excellent na 100% excellence akan wata harka da kake ganin harkarsa ce, sai zo ya baka wani bayani akan wannan harkar tasa, ya kamata kamar musu in ka iya, me yasa ka kira shi? Mubarak, ka gane karatu? Likita ne ka je wajen shi baka da lafiya, sai ma scan mashin ɗin, sai yana masa duk abin da ya ce auke ga cutar ka nan, appendicitis ne, wani ne wani ne, za abin da ya kamata ya kai girman kaza bai kaza, so da sai an yi surgery, in ba haka ba zai iya fashewa, zai ma kaza, zai ma kaza. Sai ka ce likita, duk abin da ka faɗan nan ba gaskiya ba ne.
Me amfanin zuwa gaban likita? Babu ai. A kawo ka magani mana. Fir'auna lokacin da nan Musa ya zo ya jefan da sanda ta zama cijiya, ya cire hannun shi fari sal, sai ya ce, "A na gane, tsafi ka zo da shi, tsafi ne." Wannan Musa a cikin Suratul Shu'ara, cikin Suratul Araf, cikin Suratul Taha, cikin Safat, dukkan Allah ya bamu labarin cewa ya sa a tattaro masa duk wani bokan da ke ƙasar Masar. Ya ce, "Na gane abin da aka tsafi ne, a ba in dai wannan ai mun fika iyawa, muna da masu." Fir'auna ya zauna da su, ya ce musu, "Kun ga wannan yaron ya zo yana so hamɓaran mun da mulki na." Suka ce, "A ya yanzu tsaya tukunna, mu mun san za mu kare shi, amma a tsaya a yi ciniki. Me sakamakon mu idan muka ƙure shi?" A innakum laminal muqarrabina. Yace, "Ai ku za ku zama wazirai na ma na kusa ne." Suka ce, "A shi na ji a fara harka." Aka zo aka tsaya, Annabi Musa shi kadai. Ibn Kathir ya ce sai da aka tara bokaye mutum 36,000, boka ɗaya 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 36,000. Wasu ruwayan malaman tafsir suka ce 18,000 akan mutum ɗaya. Ai ko anan sun faɗi, mutum ɗaya kuma wani taron dangi. Suka ce, "Ya Musa, kai za ka fara jefa sandar ko mu za mu fara?" Shi a'a, qala bal alqu. Yace, "Ku dai ku fara jefawa." Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhaylaihim min sirrim annaha tas'a, cikin Surat Taha. Sai wannan igiyoyin nasu da sandunan su aka yi rufa ido, aka da dorido rufa ido, sai take musu khayal, imagination, kamar tana motsi. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Annan Musa yadda ya ga yawan macizan da idan shi ke nuna masa, Allah fa da kanshi Allah ya ce wa ja'u bi sihrin azim. Allah ne ya ce boka ne sun zo da tsafi babba, in ji Allah. Tsafin wasa ne? Allah ya ce, "Kai Musa, la takhaf, kada ka tsorata, kwantar da hankalinka." Allah ya ce, "Jefa sandarka." Habba, Annabi Musa na jefa sandarsa, talaqqaf ma sana'u, kawai ta fara hahaɗiye wa'annan abin da suka sha da tsafi. Inna ma sana'u kaidu sahirin. Allah ya ce, ai dama kawai aikin bokaye ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce duk yadda kuma matsafi ya zo dama ai ba zai taɓa yin nasara ba, ba zai taɓa yin nasara ba. Da haka kankace me bokaye suka ce, "Amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna." A take fa ba su yi wani tsaya sun consent din Fir'auna ba. Wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, ai ba ai kallon juna ma magana ce. Shi to ya, to ya, to ya. Shi Fir'auna yana can saman fada yana kallon abin da yake faruwa a ƙasa. To ya ci abin a fili ne ai. Ci amanna bi rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna. Suka ce, mu fa mun imani da ubangiji dukkan halittu, ubangiji annabi Musa, annabi Haruna. Fir'aun sai ya ce, qala amantum lahu qabla an adana lakum. Yanzu za ku imani tun kafin na muku izini? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir falasawfa ta'lamuna. Yace na ma gane dama dabara aka mun. Shi bai tara su, annan Musa bai san sa ba. Shi bai yace a je dukkan garuruwa su lungu lungu, sako sako, a nemo duk bokayen. Yace kuma a zo ranan idi babba na ƙasar Masar, mau'idahum abin nan da Allah madaukakin sarki yake cewa yawmuz zina, yawmuz zina, ranan ƙawa da ado. A ranar za a zo a yi ta wannan taron. Annan Musa bai ma san su, bai taɓa ganin kowa a cikin su ba. Yace innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban malamin ku da ya koya muku tsafi. Na san maganin ku. Law qaddi'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa law usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace wallahi sai na yanka hannayenku da kafafuwanku a baibai, kenan yanke kafar dama, hannun hagu, kuma sai na gicciye ku a jikin itacen dabino. Ni da ubangijin Musa za ku gane wa ya fi tsanin azaba. Suka ce a'a, la dair, babu wani abin tashin hankali, inna ila rabbina lamunqalibun. Ai in ma ba kashe mu yanzu ba, mun sani watan wata na sai mun koma wajen Allah.
Yadda za ka gane shiriya Allah ne yake bayarwa, a kawo ka ka kare barna daga ƙarshe kuma ba wa gaskiya kariya. Wani abin sai Allah yi. To shi ana annan Musa yake cewa na du ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin. Sannan Allah ya sake cewa satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni in Allah ya yarda daga cikin masu haƙuri. Wannan kuma Allah yana ba mu kissar Annabi Ibrahim ɗan shi Annabi Isma'il. Annabi Isma'il ya zo garin Makka zuwa uku. Zuwan farko bayan ya ajiye na Hajara da ɗanta Annabi Ismail. Ya yi zuwan farko ba su haɗu ɗan shi Annabi Ismail ba, ya haɗu da matarsa mara kirki. Hadisi dogo cikin Bukhari, Kitabu Bani Isra'il. Ya ce ki gaya mijinki ya canza dokin ƙofar gidansa. Ya zo ya same ta ne ya sallama, so gaisa, lafiya lafiya. Ya ce ko ina mai gidanki? Ta ce baya nan, ya tafi farauta. Dama Annabi Ismail mafarauci ne. To ko ya rayuwar ku take? Ce kai kai kai, rayuwa babu daɗi, rayuwa wahala ake sha, babu abin da muke sha illa wahala. Ni Allah nake, Allah ma kar ya dawo da shi. Ya ce a dakata, idan ya dawo ki ce mishi wani dattijo mai yanayi kaza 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 da sifa kaza kaza ya zo, amma ki ce mishi in ya zo na ce da ya canza dokin ƙofar gidansa. Annabi Ismail yana zuwa ya jiyo ƙanshin babansa, dan annabawa suna da ƙanshi ai. Ya ce hala mun yi wani bako gidan? Ta ce ƙwarai. Annabi Ismail baban shi ya rabu da shi, wasu malamai suka ce bai kai sati guda ba fa, tun yana tsimmin goyo. Ya yake ta sifanta su da yake shi ma annabin Allah ne. Annabi Ismail yana samun wahayi daga Allah. Ce ko ya bar sako? Ta ce ya bar sako. Wani sako ya bari? Ya ce a gaya maka canza ƙofar gidan kai. Su ai shikenan, mahaifina ne kuma ya ce mun canza ki dan ke ce sirrin gidana. Ya koyi ta, ɗan ƙabilar Jurhum ce. Ya auro wata mutum ne kirki. Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya ƙara zuwa, ce ko ya ina mijinki? Ta ce ya tafi nemo mana abin da za mu ci, kuma yana addu'a Allah ya dawo min da shi lafiya. Ya ce ko ya rayuwar ku take? Ta ce a wallahi rayuwar mu cikin rufin asirin Allah. Ya ce me abincin ku? Ta ce abincin mu nama ne da ruwa. Ya ce Allah ya sanya muku albarka a naman ku da ruwan ku. Shi yasa har yanzu ka je garin Makka sai ka ci shinkafa kaza. Har yau ka je Saudiya ya ka ci shinkafa kaza. Eh, addu'a Nabi Ibrahim yayi, barakallahu fi lahmikum wa ma'ikum, Allah ya sanya muku albarka a cikin ruwanku da namanku. Wannan ne yasa kaga garin Makka maganan waya samu shortage in nama, sai dai ma su packaging su aika wa Palestine, Kashmir, ina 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 ina. Baranci za a kawo Najeriya, to ban san me fa naman hadaya. Wani sai ya sati, wallahi wani fa sai wata kwana 60 bai ci nama ba. Kun da kwanaki ma muna yarda mace ce ta ce rabar da ta ci nama kwananta ya kai 60 ko 70, nama yanka ɗaya a bakinta. Amma yana Makka ne fa, ka tambayi irin masu zuwa aikin lebarancin nan mana kaji, kullum sai an karya da nama, an karya da kaza, an sha madara. Duk da ma suna shan masifa ne, ka ci nama on on, ka sha madara on on, bala'i ne ai, bala'i ne ga lafiyarka. Shine sai Annabi Ibrahim ya musu wannan addu'a, ya ce ki gaya mishi in ya zo na ce ƙofar gidan shi ne ya tabbatar da ita. Annabi Ismail ya sake zuwa, Annabi Ismail ya sake zuwa, ya ce ki hala mun yi bako gidan nan? Ta ce ƙwarai. Ya yake? Ta ce sifa kaza. Me ya ce? Ce ga ta ce ya ce tabbatar da ke. Next zuwa da zai yi shine zuwan da ababen da duk kaji sun faru nan sun faru. Annabi Ismail yana zaune ƙarƙashin wata ƙatuwar itaciyar abin nan dauha, wata ƙatuwar itaciya. Kawai sai yana gyaran kwarinsa, kawai sai ya ji an tsaya a kansa. Kan ya ɗaga kai, yau inuwa babban bishiyar gawo, kan ya ɗaga kansa ma jikin shi ya gaya mishi cewa babansa ne. Yana tashi yana ɗaga ido, kawai ya gane baban shi, ya tashi rungume shi, ya masa gaisuwa da girma irin ta uba, shi ma ya masa tausayi irin na ɗa. A take ce masa ubangiji na ya turo ni kuma ya umarce ni in gina masa ɗaki a wancan kwarin. Sai ce ya baba zan taya ka? Ya ce ba damuwa, dama Allah ya ce da kai mu gina. To a kafin a kai ga ginin ɗaki, bisa istilahin wasu malamai, wasu kuma suka ce bayan an gama ginin ɗakin ne Annabi Ibrahim ya wannan mafarkin a zuwan da ya garin Makka: inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara.
Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Annabi Ibrahim ya kwanta yana bacci, sai ya farki gashi na yanka Annabi Ibrahim. Da kuma sai ya farkin annabawa wahayi ne. Sai ci ya bunayya, ya ɗana ƙarami, na ga fa a mafarki ina yanka ka. A take na baki sai ci ya abace, ci ya baba, if alma umar, ka yi abin da Allah ya umarce ka. In dai ni ne akan nama kana yanka ni, za ka same ni cikin masu haƙuri, in Allah yadda ko shuri ba zan yi ba. Falamma aslama li amrillah, lokacin da suka miƙa wuya ga al'amarin Allah, wa tallahu lil jabin, ya kifa Annabi Ismail akan goshinsa dan ba zai yanka shi na kallon fuskarsa ba. Ɗanka mafi girma a rayuwa ce ka kashe shi. Shi yasa manzo Allah yake masa take Ibnu Dhabihain, ai taken manzon Allah, dan wanda aka so a yanka su so biyu. An so a yanka Annabi Ismail ya tsallake Abdullahi baban Annabi, shi ma Abdul Muttalib lokacin da aka yi kes ɗin rijiyar Zamzam, shi ma ya alƙawarin zai yanka shi. Aka sa ya sa raƙumi 10, ƙuri'a ta nuna a yanka Abdullahi. Aka sa raƙumi 10, ƙuri'a ta nuna a yanka Abdullahi. Aka sa raƙumi har ya kai raƙumi 50, ce ƙarfin shi ya ƙare. Da yake mutanen garin Makka suna ƙaunar shi, suna son shi, wani ya ƙara 10, wani ya ƙara 10, ana ƙuri'a, ƙuri'a ta nuna a yanka Abdullahi, har sai da aka ji raƙumi 100, ƙuri'a ta nuna a yanka raƙumi 100. Wannan daga na aka samu diyar mutum ɗaya raƙumi 100 ne. Shi yasa ake ce manzo Allah ɗan wanda aka so a yanka har mutum biyu, Annabi Ismail da Abdullahi. To Allah ya ce sai muka kira shi an ya Ibrahim, cewa ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarkin da muka nuna maka, inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce haka dama muke sakan ka muhsinin. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce muka cece shi don abin yanka babba. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ya ce muka sanya albarka ga shi da Annabi Ishaq. To shine abin da Allah yake gaya mana anan cewa satajidni insha Allah min as-sabirin, cewa ya baban Allah da zaka same ni cikin masu haƙuri in Allah yadda. Wa qala fi Isma'il, kuma game da isa Annabi Isma'il Allah yake cewa wadhkur fil kitabi Isma'il, a cikin littafin kan Alqur'ani ya Muhammad ka ambata musu labarin bawan mu Annabi Isma'il, innahu kana sadiqal wa'adi, mutum ne mai gaskiyar alƙawari, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne kuma annabi. Yana da gaskiya in dai kun yi alƙawari, gaskiyan alƙawari da shi bai felin alƙawari. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, ya kasance na umartan iyalan shi da yawan yin sallah da ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance yardajje ne a wajen ubangijinsa. Wa qala fi Musa, game nan Musa Allah ya ce wa dhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ka ambata mu cikin littafin nan ya Muhammad da Qur'ani kissa Annabi Musa, ya kasance mutum ne mukhlasan, zababbe ne a wajen Allah, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne shi ma annabi. Wa fi Isma'il wa fi Sulaiman, ga kissa Annabi Sulaiman Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce ma dalla da bawan mu Annabi Sulaiman, innahu awwab, mutum ne mai yawan komawa ga Allah. Farko shi wa habna li Dawud da Sulaiman, ko mun ba wa Annabi Dawuda, annabi wa habna li Dawud sun ba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa namu, innahu awwab. Allah ya ce mai yawan komawa ne ga Allah. Wa qala, Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahim, ka ambaci labarin an bayinmu Annabi Ibrahim wa Ishaqa dan shi Annabi Ishaq, wa Yaquba da jikan shi Annabi Yaqub, ulil aidi ma'abuta ƙarfi, wal absar da kuma basira. Labasu labarin cikin Alqur'anin ka ya Rasulullah, inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar. Allah ya ce mun keɓance su da wata keɓanta ta musamman na yawan ambatan lahira, yawan tuna lahira, dhikrad dar, yawan tuna lahira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru min dhikri hadhihi lazzat. Manzo Allah ya ce ku dinga yawan tuna mai yanke jin daɗi. Kana cikin morewarka da jin daɗinka, kana cin abin da kake ci, kana cilin yadda kake so, kawai sai ka tana da fa watan wata rana fa ana nan an cire ma kayan nan an sa farin alawayyo. Minti nawa ne? Haba, idan lokaci yayi sakan nawa? Dab sallah wani a unguwarmu ya rasu, ya shigo ya samu mamarsa lafiyar shi kalau saurayi.
Ya ce, "Mama, da Allah akwai 500, ina sha'awar in sha Coke." Mamar da yake Allah ya kaddara akwai Coke ɗin da zai sha kan ya ji wa Allah, dan Allah zai mai hisabi akan Coke. Bata mai jayayya ba, ta ce abin kaman wani abun dore kawai, sai ta buɗe jaka ta bashi 500, ya je ya siyo Coke. Yana tafiya yana shan Coke a kan layi fa, a kan titi da Coke kwalban ansa kawai, yadda ka san tattabara, ya yi furfurfur ya faɗi, shikenan mala'ika ya gama aikinsa. Wannan Coke ɗin ne da bai sha ba kuma tana cikin abin da Allah ya kaddara su ya sha, dan Allah zai mai tambaya a kai. Shi ne Allah ya sa ya karɓi 500 ya je ya sha, dan za a mai tambaya a kanta. To shi sa Allah ya ce zikrar dar, suna yawan tuna lahira, suna yawan tuna lahira. Wanda ga baya son tuna lahira bai da gaskiya ne. Dukkan mu daga nan ba mu san mutuwa, dukkan mu da gaskiya ne. Amma wanda ya shirya mutuwa daga hannun gani. A wanda yanzu yana ganin cewa ba matsala, ko yanzu mala'ikan mutuwa ya zo mu tafi, ni ban shirya ba. Amma akwai wanda ya shirya ta daga hannu mu ga, amma yin tukunna. A to ainihin kasa ina akwai wa'azi a Imam Mubarak. Kaga ban gama a shifa ba ma, ga littafai da yawa a gabana, ga lu'ulu'u nan wadda akalla ina ga zai kai ni shekara kusan 40 kan na gama shi. Lu'ulu'u da nake ba to hadisai 7,000 da wani abu ne a ciki, kuma har yanzu ina hadisi 121. Shekara kusan shekara nawa lu'ulu'u taki huɗu biyar ma ina lu'ulu'u, har yanzu hadisi 130. Kaga ina da aiki a gabana aiko. Ga tafsiri na, kaga shi ma ina suratul Baqara izu na uku ko ka gani, ina son gama tafsiri na na Ramadana. Baba, ka shirya? Wa innahum indana la min al-mustafin al-akhyar. Allah ya ce mu kuma a wajen mu suna daga cikin zababbu na gari. Wadhkur Isma'ila, Allah ya ce ya Muhammad, ka ambata musu labarin annabi Isma'ila, wal Yasa da annabi Yasa, wa zal Kifli, annabi Dhul Kifl, wa kullu min al-akhyar. Allah ya ce dukkan su zababbu ne a wajen mu, na gari ne. Wa fi Dawud, Allah ya ce hadisi annabi Dawud, Allah ya ce innahu awwab. Farko aya shine isbir ala ma yaqul wadhkur abdana Dawud dal aidi innahu awwab. Allah ya ce kai haƙuri akan abin da suke faɗa ya Rasulullah. Wadhkur abdana Dawud, ka tuna bawan mu annabi Dawud, zal aidi, ma abucin ƙarfi. Sai Allah ya ce innahu awwab, mutum ne mai yawan komawa ga Allah. Sun makala, sai Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce mun karfa mulkin sa, wa atinawul hikma, mun bashi kuma hikima, wa fasl al-khitab, da rabewar zance. In zai yi magana, in yi muqaddima, sai ce amma ba'd, shine fasl al-khitab. Wa qala an Yusuf, zai ga annabi Yusuf, Allah ya ce qala ij'alni ala khaza'il al-ardi. Annabi Yusuf ya ce wa ministan, abin da ya ce wa shugaban ƙasar Masar, ya ce ka sanya ni mana in zan ministan albarkatun ƙasa, inni hafizun, dan ni mai kiyayewa ne, alimul, kuma masani akan wannan harka, ina da ƙwarewa. Wa fi Musa, kamar da kuke sallah da minti 10 5, to bari gama wannan abun a minti 5. Game da kisa annabi Musa, Allah ya ce satajidni insha Allahu sabira, Allah ya ce zaka same ni mai haƙuri ne. Wa qala ta'ala an Shu'aib alaihi salam, Allah sai ki ga annabi Shu'aib, Allah ya ce satajidni insha Allahu minas salihin, ya ce da sannu insha Allah zaka same ni cikin nagartattun bayi. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Annabi Shu'aib yake cewa ni ban zan ina so in dinga saba muku cikin abin da nake hana ku ba. In uridu illa islaha masbatu, babu abin da na sa a gaba nake buƙata illa in ga an samu shi ya gwargwadon abin da zan iya. Sai ce ma tawfiqi illa billah, ko ba wanda zai taddadi zatar da ni sai Allah. Allah ka datar da mu. Wa qala game da annabi Lut, Allah sai ce wa Lutan atina hukman wa ilma. Annabi Lut, Allah ya ce mun bashi hikima kuma mun bashi ilimi. Wa qala, Allah ya ce innahum kanu yusanu fil khairati, dukkan annabawa suna rigingine wajen aikata aikin alkhairi, wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna kiran mu suna masu tsoron azaban mu kuma suna masu kwaɗayin rahamar mu, wa kanu lana khashi'ina. Allah ya ce annabawan mu gaba ɗaya suna jin tsoron mu. Wa fi ayin kathira, Allah ya ce ga malaci ganin ayoyi barjak ma zakara fiha min kisalin wa mahasin akhlaqihim dallati ala kamalihim. Allah masarki yayi nuni bisa abubuwa da suka shafe su na musamman da kuma kyawawan ɗabi'unsu. Alhamdulillah.
Wacce ke nuni akan kamalar annabawa. Wa ja'a min zalika fil ahadithi kathira kathirun ka qawlihi. Malai ce akwai hadisi ma da suka zo kan haka, misali kamar hadisin inda manzo Allah yake cewa inna malaka ibnul karimi, kusan da cewa mai karamci dan mai karamci, ibnul karimi dan mai karamci, ibnul karimi dan mai karamci, Yusufu bin Yaqub, annabi Yusuf dan annabi Yaqub dan Ishaqa dan Ibrahim, nabiyyun ibnu nabiyyin ibnu nabiyyin ibnu nabi. Manzo Allah ya ce annabi ne dan annabi ne dan annabi ne dan annabi ne, kamar ka ce babba dan babba dan babba dan babba. Akwai mutumin da haka Allah yake gani, Allah yake haka, Allah yake san shi. Kaga shi duk zuriyarsu kawai kaman sun zauna sun wa Allah list, suka ba Allah yadda suke so family ya zama, za ga duk abun su tuwo na mai na ne. Eh mana, za ka na ganin abin kawai kwarkwar ake ta yi kawai. Wani din a ci ai mamar shi din wance ce, kuma baban shi din dan wane ne, mamar shi din wance ce, ai kanin baban shi shine wani, ai wani din shine wa yayin mamarsa. Kawai sai kana ganin duk wasu calculations da duk zai ba mutum kima da daraja zaka samu kaf a cikin zuriya Allah ya hada. An gane? Shekaru kamar 3, 4 ba an yi wani aure a garin nan ba wanda jirage suke ta sauka, babu ruwana. Dan wani ya zo ya aure ko dan wani babba ya zo, dan wani babba a garin nan. Wani bawan Allah, Allah sarki, muna zaune ci aka makalla, na ce na'am. Yace zai ta wannan yarinyar babanta wani, shi dan wanda zai aura kuma shi ma baban shi wani, ai da ana mix aka makalla yanzu kamar ni ɗin nan. Sai ce wai kamar shi. Kun jalaye, kun jalaye, kun jalaye. Yace yanzu da a ce kamar shi ne misali, sai a duba ita yarinyar, sai a duba shi yanzu, sai a bashi ita wannan yarinyar, shi kuma shi yaron sai a duba ita ma wata yar kan jalaye, an gane yayi babanta ita ma da ƙyar yake rayuwa, sai a bashi. Kaga ai wani zai dan dosa na albarkacin wani, zai zama ana equation din zai dinga balancing both side, left and side, left and right, equation will be balance. Na ruwan Allah. Eh, za ga wani, za ga ta ko ina kawai za ga things are set wallahi. Wani kuma za ga ta ko ina things are bad. Shi baban shi da ƙyar yake rayuwa, ita ma babanta da ƙyar yake rayuwa. Akwai auren da aka sa aka daga so tara. Baban an sa lokaci ce wallahi ba hali, so tara. Aka samu wani bawan Allah malami, aka gaya mishi, ya ce bari ba su shawara a ɗaura da daddare, a kai amaryan da daddare. Budurwa ce, aka ɗaura da daddare, a kayanta a gob aka ɗauka. Mutane suna jin a sake sa lokaci, kawai suka labari a jiya ai kawai mutanen mijin sun zo da daddare, kawai baban ya ce a ɗaura aure, kuma har an kai amarya. Duk gulman da za a yi ba an gama ba. Kayanta a gob. Eh mana, yanzu tana da ɗa da ya fi Hammad yaro na wannan, tana ɗa mai kusan 18 years yanzu. Duk gutsurtsuman da mata su ba sun gama ba. Eh, to babu ruwan Allah, haka Allah yake abinsa. Idan kuma Allah ya so, sai kaga wani ɗan talakan, wata yar mai hannu da ba shuni ba ma, hannu da daloli, ta ce in ba kai ba sai dai a mutu. Na ruwan Allah. Kaga in ka dace ka sami mai tarbiyya ba sai ka aura ba. Kuma وفي حديث انس، حديث انس، وكذلك الانبياء تنام اعينهم ولا تنام قلوبهم. حديث انس، manzo Allah ya ce annabawa haka suke, idanuwansu ne ke bacci amma zukatansu ba sa bacci, sai ana musu wahayi a bacci. Wa rawa Abu Hurairah, Abu Hurairah ya rawaito cewa, an rawaito daga gare shi, manzo Allah yake cewa khuffifa ala Dawud alquran. Wannan hadisin na cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce Allah ya sassauta annabi Dawud da Qur'ani, amma Qur'anin da ake nufi nan ba Qur'anin da yake hannunmu ba. Duk littafin da Allah ya saukar daga sama ana karanta shi, sunan shi ko ai abin da yasa Qur'ani yake shi Qur'ani li annahu maqru, dan ana karanta shi ne. Wa Qur'anan faraqnahu ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Aya ce shi Qur'an ne sai ana yawan karanta shi. Da haka at-taura ce ta Qur'ani dan ana karanta ta, Injila ce ta Qur'ani dan ana, Zabura ce a nan, wa atina Dawuda zabura. Da haka shi annabi Dawud alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce Allah ya sassauta mishi karatun a zaburarsa. Fa kana ya'muru bi dawabihi fatusraju, yana ba da doka a shirya masa dabba shi da sojojin da zai tafi yaƙi. Kafin a shirya dokinsa da ɗaura sirji a sa wajen kafa dokin shirya, daga farkon zabura ya zo ta. Mun san zabura, idan ka ɗauki Bible parts uku ne. Attaura ne first part, zabura ce middle part, injila ce last part.
Tsakiyan wannan Attauran da kake gani, tsakiyan ta zaka na ganin galibi Bibles na zamani yanzu zaka samu kala daban ne ma. Za ga an yi wannan, wani sa blue, red, green. Tsakiyan nan to ita ce Zabura. A kafin a shirya sojoji ya hadda ya sauke ta aka. Wala ya'kulu illa min amali yadihi, baya cin abu kuma sai abin da ya da hannunsa. Shi makeri ne. Shi yasa Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min basikum fa hal antum shakiruna. Allah ya ce kuma mun koyar da shi yadda zai dinga mu kayan yaƙi da kayan silke dan su kare ku a filin yaƙi lokacin da kuke cikin tsanani. Allah ya ce shin za ku gode bisa wannan ni'ima ku? Shi makeri ne, najjar ne dama shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ahabbu salati ila Allah salatu Daud, mafi soyuwan Allah sallah a wajen Allah ce sallan annabi Dawud. Wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, mafi soyuwan azumi a wajen Allah shine azumin annabi Dawuda. Kana yanamu nisfal layl, ya kasance yana kwanciya ya bacci rai tsakiyar dare, wa yaqumu thuluthahu, ya tashi ɗaya bisa ukun dare, ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Wa yanamu sudusahu, ɗaya bisa shidan dare kuma sai ya bacci. Wa yasumu yawman yufdiru yawm, yana azumi yau, gobe ya huta. Wannan dina ya karatu kaca kaca a Shama'ila kai ko ka saumi Dawud, ya za muka haɗa shi da saumu dahar da manzon Allah ya hana, ya za mu yi warware matsalan annabi ya hana azumi ayyamu tashrik ko 13, 14, 15 na Zulhijja, an gane, da ranakun sallan azumi. Na yi karatu dogo a Shama'il ko. Allah ya sa mun dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد.